'Yan Nijar kuma da waɗanda ga waɗa wai Muhammadu Isu bai da lahiya, bai da lahiya kaza, shina son shi hita. To, abin da zan gaya muku, Muhammadu Isu wanda duk ɗan Nijar ka tamaha ya wuce nan. Muhammadu Isu duk ƙasar da ya kasance duniya, ku tabbatar da Majalisar Ɗinkin Duniya akwai jirgi wanda ta keɓe mai, wanda ba ƙarƙashin Nijar ba, ba ƙarƙashin wata ƙasa ba ta duniya, wadda in ana son shi ta kai wani mission. Muhammadu Isu yana nan lahiya, ko Muhammadu Isu ko wani ma a ce ɗan adam ne, kuma komi ya isa mu ne, komi ya isa mu ne, duk ɗan adam ya isa mu ne. Muhammadu Isu kuma komi ko sisin ma a mu'amala da mutane, mu'amala da mutane kamar sabon da ya yi na cuɗayya da mutane, shi mutum alheri can da ma ko da yaushe alheri kai. Ko shi wannan abu ma zai iya zama baƙin rai in ma da gaske suka huɗi. Tun da yau wanda ga ganin miluka gaba gare na mutane, wanda ga ganin dubaye na mutane gaba gare, yau shi yana kwansan da yau ƙasa ta cike irin nan yadda ta shiga. Shi na ma ƙasa ta adda ƙwarai, yana ma ƙasa ta fata ƙwarai, shi na ma ƙasa ta yau. Ubangiji Allah ka coco Nijar cikin turba ta ƙwarai. Amma 'yan da ƙaho, 'yan kaza su ce kaza, su yi kaza, su yi kaza, waɗanda ba san lambar takalmansu ba. Mun san kowa, ko muna nan tare da kowa, kuma za mu mai sama kowa martani. Muhammadu Yusuf ba salkata wadda aka ɗawa jaki ba. Yaro su gama kansu da hankali. Kuma kowa ya tsaya matsayi ne a gwamnati.
Nijar haka za mu tsaya kullum safe sai mun ji an yi wani abu, kullum safe sai mun ji an yi wani abu. Haba jama'a. To in ana yi kullum safe, wata rana abun zai wuce hankalin mutane mana. Ha? Shugaban kasa wancan da civil ne democrat, sai a yi wata nawa ba mu ji komi ba. Amma yanzu sozan ga tun da suka hau, kullum sai an karya da naman sozawa, kullum sai an yi profesi da abun ga kinmu, kullum sai an tayi da bindigoginmu da motocinmu, kullum sai an mana banna. Haba jama'a. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To sarkina, ina su mutanen, ina polisan? Ko da suka zo polisai ba su kusan motoci? Kai mota wadda akwai babban arm bisa shi, bai kamata ba a ce tirar kin bai kusanta. Wannan hasari ne mana. To yanzu in wani cikin mugagun mutane ya zo ya doki mota ya halbe bisa gidan, ya lalata mutane, ya kashe mutane, kaga an yi banna. Shi mutanen mu kullum ban san yarinta ne ko ko abin ga aikin alaje manfu ne. Yausa za ku bar babban bindiga bisa motoci ku zai ku shiga harkar gabanku? Ya kamata wanda ke kula ma bindiga nan kullum akwai mutum kusan shi, ko biyu ma ko uku, ko an halbe wani ma biyun suna nan. Wannan gangan shi ne wannan wallahi. A gangan shi ne. Allah dai ya kara kiyayewa, Allah ya tsare mana Nijar, ya tsare mana yan uwanmu da danginmu da diyanmu da jikokinmu waɗanda suke cikin wannan aiki. Allah ka tsare mana su ya Allah.